Asiri ne na buɗewar kasuwa, ga wanda kasuwancin shi ya kulle, ya rufe, ya ɗib. Kana so ya buɗe, ya kwashe-kwashe, ya sala-sala. Kana son kasuwancinka ya buɗe, ya wara-wara, ya sala-sala, ya dalla-dalla, ya kwashe-kwashe, ya one by one ta bature, ya ɗai-ɗai. Kana so ya warware, ya tafi daidai kamar yadda kai ka saita shi a zuciyarka. To wannan asiri ba alfahari ba, amma Allah shi ne ya ba mu wannan dama da iko kamar yadda muke ta roƙonsa ya yadda da mu, ya yadda da lamuranmu. Kuma alhamdulillahi, in dai mun ɗora asiri a wannan channel mai albarka, mutane da yawa, ɗaruruwan mutane za su kalla, kuma wasu daga cikinsu za su aikata da kansu, wasu za su kira mu su sa mu aikata musu da kanmu. Kuma alhamdulillah, Allah yana fitar da mu kunya. To wannan ma asiri ne na kasuwa, na warwarewar kasuwa. Kowacce irin sana'a kake yi, kowacce irin sana'a kake yi, to ka daure ka aikata wannan asirin mai albarka. Da fari dai, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen ƙasar Cote d'Ivoire, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu, masoyanmu masu bibiyar mu na faɗin duniya gaba ɗaya. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi mana sharing ta yadda za ku dinga samun asirinmu da zarar mun ɗora. To yau muna ɗauke da wani mashahuri zazzafa kuma ƙasurgumin asiri na warwarewa harkoki, warwarewa kasuwa. Kowacce irin sana'a kake, ko kai malami ne, ko ba da taimako kake, ko shago kake tsarewa, ko sana'a ka ta yawo ce, ko kasuwa kasuwa kake zuwa, kasuwanni kake zuwa, ko kai direba ne, ko saye da sayarwa kake, ko kai dillali ne, ko ma dai kai wane ne. In dai kana da kasuwancin da kake sai zamana baya tafiya yadda kake so, kullum daga basussuka sai faɗuwa, daga bashi sai faɗuwa, babu riba sosai, to ka daure ka aikata wannan ƙasurgumin asirin akan kowanne irin kasuwanci ne. Yadda ake yin wannan mashahurin asiri mai albarka shine za a samu kaji guda 12. Insha Allahu kaji ake samu mata guda 12 uwaye. Yawwa, to in aka karanta Suratul Zariyati daga farkonta zuwa ƙarshenta, za a karanta ta ƙafa 100, sai a yanka kaji guda uku. Gobe ma a yi, jibi ma a yi, gata a yi. In aka yi aiki na kwana 3, zai zama ana da kaji guda tara kenan. To a wannan kwana na huɗun ne za a sake karanta wannan Suratul Zariyati ƙafa 111, sai a yanka waɗannan kaji guda uku. Ana shafa turaren alƙalin goma in za a fara wannan lazimi, insha Allahu. In dai kasuwanci ne, kowanne iri ne, fa zance ya riga ya ƙare. Sai ka dinga korar kwastomomi.
Alamar subscribing da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribing, muna godiya.